Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wani fasto ya fito ya ƙalubalanci wato shek-shek da kuma manya-manyan malamai, ba ma Baban Chinedu ba, inda yake cewa Alƙur'ani wai daga Kiristanci yake. Sai dai mun san cewa Alƙur'ani mai girma Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ne ya saukar da shi, kuma maganarsa ne, kuma ya saukar da shi wato ta hanyar wahayi wa manzonmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inda wannan bawan Allah yake furici, amma kuma an sami wani jajirtacce kuma wato ɗalibin ilimi ya fito ya warware mar zare da abawa, inda za ku ji da kunnuwanku, sannan kuma ku ji irin batutuwa da yake wanda bai dace ba. Su wato Kiristoci ya kamata idan aka yi magana su rinƙa magana ta ilimi, amma sai su fito su rinƙa magana ta kame-kame, wanda hakan kwata-kwata ma bai dace ba. Idan yanzu ne farin zuwanka ko kuma yanzu ne farin zuwanki, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Daga zarar mun saki sababbin shirye-shiryen namu za mu sakar muku.
Wannan bawan Allahn ya yi challenge ga dukkan malaman musulmai har da ma shek-shek ɗinmu, inda yake cewa
Alkur'ani mai girma Kirista ne na ainihi. Idan ka ce ƙarya nake yi a ciki, to ku fito ku ƙaryata ni, a samu wani shek, a samu wani babban malami. Ina ƙalubalantar kowa saboda wannan ya fi ƙarfin Baba Chinedu. Baba Chinedu ba shi da wannan amsar.
Da ba ma kula ƙananan ƙwari, amma tun da yanzu sun fara samun goyon manyan irin su Pastor Azaman Azaman, domin shi ma na ga yayi posting ɗin wannan bidiyon. Don haka za mu rinƙa bin kan yaran muna tattakawa har mu kai zuwa ga manyan. To mu je zuwa, menene hujjanka akan cewa Alƙur'ani Kirista ne shi kanshi? Meye hujjanka? Mu je zuwa.
Domin wane ne Kirista? Kirista shine wanda ya yarda cewa Yesu ya mutu, ya tashi, yana da rai. To kuma a cikin Suratul Maryam chapter 33, Annabi Isa da bakin shi ya buɗe ya ce, albarka ta tabbata gare ni a lokacin da ake haifuwana, da lokacin da nake mutuwa, da lokacin da ake tada ni ina mai rai. A cikin Alkur'ani, Quran chapter 19 verse 33. Waye zai fito daga cikin malamai da wasu manya-manyan shek ya ƙalubalance ni cewa Kur'ani ba Kirista ba ne?
Babban matsalan ku shine ba ku sani ba, kuma ba ku yarda cewa ku ba ku sani ba. Bari mu je zuwa ga hujjan da kake faɗi, wato Suratul Maryam, sura ta 19, aya ta 33. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Wato wassalamu alayya, aminci ya tabbata gare ni, yawma wulidtu, ranan da aka haife ni, wa yawma amutu, da kuma ranan da zan mutu, wa yawma ub'athu hayya, da kuma ranan da za a tashe ni a raye. Wannan ayan gaba ɗaya ba wai tana maganan cewa Annabi Isa ya mutu ba ne. Babban matsalan ku ba ku san Larabci ba, domin inda Balarabe Kirista zai ji wannan fassarar da kai, dariya zai yi ma, saboda ya san kwata-kwata ma ba abin da ayan take nufi ba. Domin a ka'idar Larabci akwai abin da ake cewa fi'ilil madi, wato aikin da ya riga ya wuce, wato past tense kenan. Shine kaman ka ce wulidtu, an haife ni, duribtu, an duke ni, bu'istu, an tashe ni. Shine yanda Allah ya amfani da shi a kalma ta farko, yauma wulidtu, ranan da aka haife ni, aikin ya riga ya wuce. Amma yauma amutu, amutu fi'ilil mudari'i ne. Sannan fi'ilil mudari'i yana nuna aikin da ake kai ne yanzu ko kuma aikin da za a yi a gaba. Misali, idan ka ce azhabu, ina tafiya, aqra'u, ina karatu. Sannan kuma akan yi amfani da shi domin nuna cewa aikin bai faru ba, zai faru ne a gaba. Misali, idan na tambaye ka na ce, mata tadhhabu ila suq, yaushe za ka tafi kasuwa? Sai ka ce azhabu fi sa'ati tasi'a, zan tafi da ƙarfe 9. Kaga a nan baka riga ka yi aikin ba, amma ka nuna cewa azhabu, zan tafi. Shine abin da Annabi Isa yake faɗi, yauma amutu, ranan da zan mutu, yauma azhabu, ranan da zan tafi. Ba wai yana nufin aikin an riga an yi ba. Wa yauma ub'athu, da kuma ranan da za a tashe ni. Inda aikin ya riga ya wuce, zai ce wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma muttu wa yauma bu'ithtu. Ba haka ya ce ba, amma ya ce wassalamu alayya yauma wulidtu, ranan da aka haife ni, wa yauma amutu, da ranan da zan mutu. Da ya riga ya mutu zai ce yauma mittu.
Amma ya ce yauma amutu, ranan da zan mutu, wa yauma ub'athu, da ranan da za a tashe ni. Inda an riga an tashe shi da zai ce wa yauma bu'ithtu, ranan da aka tashe ni. Amma aikin yana nuna cewa bai faru ba. Annabi Isa zai dawo. Na yi bidiyo a kai yanda na yi magana akan yanda zai dawo. Sannan kuma bayan ya dawo duniya, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kashe shi, sannan kuma a tashe shi a ranar tashin alkiyama. Amma na san kila baka gamsu ba. To bari mu tambayi Alƙur'anin da kanshi mu ji, shin Annabi Isa ya mutu ko kuma bai mutu ba? Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗi a cikin Suratul Nisa'i aya ta 157, inda yake cewa wa qauluhum inna qatalna al-masiha Isa bani Maryam Rasulallah. Wa qauluhum, da kuma maganan da su suke yi cewa inna qatalna al-masiha Isa bana Maryam Rasulallah, lallai mun kashe Isa ɗan Maryam manzon Allah. Kaga Allah yana nuna cewa suna cewa sun kashe Isa ɗan Maryam kuma wanda manzo ne na Allah. Wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su kuma gicciye shi ba, wato ba su crucifying nashi ba, walakin shubbiha lahum, sai dai an rikitar da su ne game da haka, wato an kwatanta musu ne haka, ta yanda su suna ganin sun kashe Annabi Isa, alhali ba Annabi Isa su kashe ba, wani ne daga cikin disciples nashi Allah ya bashi siffa na Annabi Isa, sai suka kashe shi, har zuwa wurin da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa ma qataluhu yaqinan, ba su kashe shi ba a haƙiƙance, wato a haƙiƙanin gaskiya ba su kashe shi ba. Allah aya ta gaba ya ci gaba da cewa sai dai Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke shi ne zuwa gare shi. Ayan tana nuna cewa sun ce sun kashe Isa, Allah ya ce ba su kashe shi ba, ba su kuma rataye shi ba, sai dai an kwatanta musu ne, an rikitar da su, aka nuna musu kaman Annabi Isa suka kashe, alhali ba shi ba ne, wani suka kashe ba Annabi Isa ba. Allah ya ce ya ɗauke shi ne zuwa gare shi. Kaga Annabi Isa a wannan ayan bai mutu ba ƙarra. Ƙur'ani ya nuna mana cewa ƙarya kake yi, domin Annabi Isa bai mutu ba, a sai dai Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke shi ne zuwa sama, kamar yadda shi kanshi Isan yake faɗi a cikin John Sura ta 20 aya ta 17, inda yake cewa "I'm ascending unto my Father and your Father", wato zan hau zuwa wurin Ubana kuma Ubanku, "and unto my God and your God", kuma zuwa ga Ubangijina kuma Ubangijinku. To shin Ubangijinku da kuke cewa Allah kuma, shin shi ma yana da wani Ubangiji ne na daban? Kana nufin Allahnka yana da wani Allah? Kaga mu dai Ƙur'ani ya tabbatar da cewa bai mutu ba, sai dai zai dawo. Idan ya dawo zai kuma mutu, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ransa kuma ya tashe shi a ranar tashin alkiyama. Kaga magananka ba gaskiya ba ne. Ci gaba da magana, me kake cewa?
Wannan ɗaya ne daga cikin tambayoyi guda 100 da na ware nake so in yi wa musulman duniya. Ni kuma na ɗauki alkawarin idan kuka bani
Kash! Na so in ji alkawarin da kai, kila ka yi alkawarin musulunci ne, sai in ce to ga lokacin musuluncin ka ya zo. To amma dai mun amsa tambayoyinka guda ɗaya daga cikin tambayoyi guda 100n, muna jiran guda 99. Ku taimaka ku yaɗa mana wannan bidiyon domin har ya kai zuwa gare shi da sauran kuma ire-irensa, ya kai kuma zuwa ga waɗanda ake ƙoƙarin rikitarwa. Duk wanda ya yaɗa alkhairi yana da ladan wanda ya aikata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan ma inda ake raɗe-raɗin cewa wannan ma ba wato ɗalibin Azaman Azaman ne. Shin me za ku faɗa a game da wato wannan bayani da shi wannan fasto ya yi? Sannan kuma me za ku faɗa a game da bayanin da wannan ɗalibin ilimi ya yi? Fatanmu Allah ya ci gaba da ɗaukaka addinin Musulunci. Allah kuma ya ci gaba da kare addinin Musulunci. Sannan kuma duk inda ƙarya take Allah ya tarwatsa ta, inda gaskiya take Allah ya haɓaka ta. Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu dace. Ku yi ƙoƙari ku sharing na wannan bidiyo, sannan ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa.